Masu sauraro, har kullum muna muku lale maraba zuwa wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Har yau dai muna nan muna kawo muku sharshin Labarina, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na Labarina, inda za ku ji cewa Mai Nasara ya yi wa Auwal gagarumar kyauta wacce shi kanshi Auwal bai taɓa tunanin irin wannan kyauta za ta kasance a tattare da shi ba, sakamakon irin sadaukarwar da ya yi wa Mai Nasara, inda ya sadaukar da soyayyarsa ta Dr. Asiya ya bar wa Mai Nasara a yanzu. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ka manta da wannan tasha mai suna Duniyar Labarai. To a yau ma mun kawo muku wani gagarumin sharshi na cikin gidan Labarina, inda babu shakka a yanzu haka dai Mai Nasara ya yi matuƙar gwangwaje Auwal da wata gagarumar kyauta sakamakon irin hidimar da Auwal yake yi wa Mai Nasara, inda babu shakka Auwal bayan hidima da yake wa Mai Nasara haɗe da wata sadaukarwar soyayyarsa ta Dr. Asiya, inda babu shakka a lokacin da Mai Nasara ya fuskanci irin wannan sadaukarwa da Auwal ya yi ta Dr. Mai Nasara, haka zalika ya yi nufin cewa zai mai wata gagarumar kyauta ba tare da ya sani ba. To a yanzu haka dai lokaci ya yi da ya mai irin wannan gagarumar kyauta. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta, ku ci gaba da bibiyar mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji irin gagarumar kyautar da ya samu daga wajen Mai Nasara, inda babu shakka a yanzu haka dai Auwal bai taɓa tunanin wannan gagarumar kyautar za ta zo hannunsa ba, sakamakon cewa baya sawa aka kawai dai ya san yana yi wa Mai Nasara hidima, sabida shi ma Mai Nasara yakan yi wa mahaifin Auwal ɗin hidima, wato Malam, inda babu shakka komai da komai abin da Malam yake buƙata Mai Nasara yana yi masa shi. Haka zalika shi ma Auwal ya ce babu abin da Mai Nasara zai nema a tattare da shi bai yi masa ba, sakamakon irin hidimtawa mahaifin nasa da yake yi, wato Malam. Haka zalika yanzu ma shi ma Auwal yana hidimtawa Mai Nasara ba tare da ya bashi ko sisi ba, ko ya sa ran cewa zai ci kuɗin shi, ko kuma ya sa ran cewa zai cuce shi sabida dukiyarsa. To wannan abu ya yi matuƙar bawa Mai Nasara mamaki da irin yadda da Auwal ya da shi. Wannan yana ɗaya daga cikin babban dalilin da ya sa Mai Nasara ya gwangwaje Auwal da wata sabuwar kyauta wacce babu wanda ya yi tunanin wannan kyautar za ta iya kasancewa ta Auwal, sabida kowa dai a cikin ma'aikata, ko kuma in ce kowa dai waɗanda suke ƙasan Mai Nasara, duba da yanayin yadda abubuwa suke tafiya daidai da daidai. Haka zalika kowa yana tunanin shin wannan babbar kyautar ta wace, ko kuma dai wannan wa za a yi wa ita. Mutane da dama sun fara yin harsashen cewa wannan kyautar daga gani ta amarya ce, wato Dr. Asiya, an kawo ta ne saboda ajiye ta ko da ranar biki. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da.